Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Ginshiƙin Al'umma. Shirin Ginshiƙin Al'umma, kamar da kuka sani, shiri ne da ya fice wajen gayyato manyan mata ko matasa da suka yi fice da samun nasarori, inda za su bayyana mana gwagwarmayar da suka yi a rayuwa domin na baya su ƙaru. Masu kallo, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Ginshiƙin Al'umma. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu karanto muku taƙaitaccen tarihin babban baƙuwar mu a yau.
Maryam Ibrahim Shettima, wacce aka fi sani da Maryam Shetty, haifaffiyar jihar Kano ce, sannan ta fito daga gidan sarauta. Maryam Shetty dai 'yar gwagwarmaya ce ta siyasa da zamantakewa, kuma ƙwararriyar likita ce. Maryam ta fara karatunta na farko a jihar Kano, ta kuma yi makarantar koyon aikin jinya ta tarayya da ke Jami'ar Bayero, inda ta kammala shaidar karatun digirinta na farko da sakamako mai kyau. Ta yi aiki a asibitin Dala Orthopedic da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, dukkaninsu a ƙwaryar Kano, kafin ta tafi London don ci gaba da karatu. Ta samu digiri na biyu a Jami'ar Gabashin London Stratford, inda ta samu digiri a fannin ilimin motsa jiki. Ta kasance a tawagar likitocin gasar Olympic ta London, inda ta yi aiki tare da manyan 'yan wasa, ciki har da wanda ya riƙe kambun duniya, wato Usain Bolt na Jamaica. Haka kuma Maryam ta samu takardar shaidar zama 'yar aikin Kingian Non-Violence wanda Dr. Martin Luther King daga Jami'ar Emory ta Amurka. Sannan ta yi aiki da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, tunda ta yi aiki tare da shirin tallafi na UK Aid Paths, ta kuma yi aiki a asibitin fadar shugaban ƙasar Najeriya. Maryam Shetty dai ta shahara da ayyukan jin ƙai, musamman a fannin ilimi, inda ta jagoranci gyara makarantu a jihar ta ta Kano bisa nasarar shirin nan na Giving Back Initiative. Saboda jajircewarta na kishin ƙasa, ta wakilci Najeriya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a kwamitin tabbatar da gaskiya da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. A ɓangaren siyasa kuma, ta shiga a matsayin mamba na tawagar yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar fannin jagorancin matasa. Ta kasance ɗaya daga cikin mambobi bakwai na kwamitin APC da suka gudanar da taron zaɓen shugabannin jam'iyyar a jihar Delta da dai sauransu, wadda lokaci ba zai bamu damar kammala jera su ba, wanda a yanzu haka ita ce shugabar fitacciyar ƙungiyar nan ta Citizen Unity.
Masu kallo, taƙaitaccen tarihin babban baƙuwar mu a yau kenan, wato Maryam Ibrahim Shettima, amma wacce aka fi sani da Maryam Shetty. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin tattaunawar da za mu tare da babban baƙuwar mu a yau. Yanzu dai kafin mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, ku dakace mu, bar mu amshi wannan saƙon.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey.
Airtel, the smartphone network.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa a tare da mu a cikin wannan shiri na Ginshiƙin Al'umma, inda za mu tattauna da babban baƙuwar mu a yau, wato ginshiƙin mu Maryam Ibrahim Shetty, wacce aka fi sani da Maryam Shetty. Masu kallo, ku kasance da mu a cikin wannan tattaunawa. Barkanki da zuwa.
Barka ka dai.
To, masha Allah.
Na gode da wannan gayyata.
Mu ma mun gode da kika amshi gayyatar mu. Yawwa. To in muka duba a cikin wato takaitaccen tarihin ki da muka kawo, masu kallo sun ji cewa ke kin shahara sosai wajen fannin gwagwarmaya da sauransu. Ko me ya jawo hankalin ki kika faɗa wannan fannin?
To, wani abun al'ajabi da zai iya baki mamaki shine, a cikin tsari na ban taɓa tunanin zan shiga irin wannan gwagwarmaya da na samu kaina a ciki ba. Wani abu ne yake kai mutum ga wani. Na samu na je ina ƙara karatu a Ingila, sai Nake ganin yadda abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar nan, kuma muna ɗan maganganun mu haka, yau kana magana kana cewa wannan bai dace ba, sai kiga mutane da yawa irin masu irin wannan aƙidar taka, sai kiga kun fara haɗuwa kuna bunƙasa. To kusan abin da ya faru kenan. Abu ne da kawai ya zama kamar ra'ayina ne, amma kuma a hankali a hankali sai ya fita daga hannuna, ya zo ya zama na can a gayyace ka, can a gano ka, can har ya zama na ka zama ka faɗa cikin gwagwarmaya sosai, amma ba wai tsarawa ne ba, Allah ne kawai ya ya tsara.
Haka ne. Dan dama ai kana cikin wani abu ne kawai sai kaga kuma ka shiga wani abin da baka ma taɓa tunanin
Ka shiga wani tunanin haka ba, ban taɓa tunanin haka ba, saboda ni ina rayuwa mai shiru-shiru da ba a cikin.
To yanzu dai muna ta gwagwarmaya gwagwarmaya, amma kuma bamu san gwagwarmayan ta wani fanni ba ne. Ta wani fanni ne gwagwarmayar naki?
Eh to, da ta kashi-kashi da yawa ce. Da akwai gwagwarmaya ta mata a cikin al'umma yadda suka samu kansu, sannan kuma da akwai gwagwarmaya ta mata a cikin siyasa da mata a cikin shugabanci. To duk dai abu ne da ya shafi mata da kuma gwagwarmaya ma da gaba ɗaya ta shafi kishin ƙasa, wanda ba sai kana mace ko namiji ba, kawai abu ne na ra'ayin cewa abu na farko da mutum ya kamata ya fara shi ne ya so ƙasar shi, idan dai yana son ƙasar shi ta gyaru kamar yadda muke gani a ƙasar waje, kuma yana tafiya lafiya lau, muma muna da wannan kishin. To shi ne dai babban gwagwarmaya ta ma, maganar son ƙasa da kishin ƙasa.
Haka ne. To yanzu kamar me da me kuke yi don ku jawo hankalin mata zuwa cikin wannan gwagwarmayar naku?
Eh to, da akwai abubuwa da yawa. Kin ga babban matsalar dama, ƙalubalen da ake samu musamman ma a arewacin Najeriya, rashin damawa da mata abubuwa da yawa da ya shafi harkar shugabanci da kuma siyasa.
Da sauransu.
Eh, da sauransu. Sannan kuma abu na biyu, ƙalubalen da ake samu shine babu abin da ake cewa mentorship. Ba mentorship.
Haka ne, mentorship ma'ana abin da inda mutum zai sa ka a hanya akan wani abin da ya ga ya dace da sauransu.
Yawwa, to muna ƙoƙari sosai ta wannan hanya mu ga ta inda za mu yi masu tasowa na baya, inda zaka ba su wannan, zaka iya ba da gudunmawarka ta inda zaka iya taimaka musu, ka nuna musu hanya ko ka ba su shawara ta yanda za su cimma burikansu na rayuwa.
Burinsu a rayuwa, haka ne.
Sosai,
To madalla, in kuma muka koma gefen karatunki, za mu ji cewa kina wato tare da kin taɓa aiki tare da Dala Orthopedic da kuma asibitin Malam Aminu Kano. Shin masu kallo su san cewa ta ina kika fi shahara a fannin lafiya da sauransu?
Eh, a fannin lafiya na yi karatun wani abu da ake cewa physiotherapy, wanda a Hausance za ki ji ana cewa gashi. Eh to, abu ne da ya shafi rayuwar mutane ta yau da kullum, ba sai mutum ma ba shi da lafiya ba. Ko lafiyar ka ƙalau ne, yadda za ka ƙara inganta amfani da sassan jikinka da yadda za ka ƙara lafiya akan haka. Ko kuma ɓangaren kamar a ce mutum ya samu shanyewar jiki ko wani matsala ko karyewa ko abu, yadda za a samu ka taimaka mutum ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa yadda ya kamata ba tare da ya zama lalura akan al'umma ba. To ni ɓangaren abin da na karanta kenan, kuma digiri ɗina biyu a cikin wannan fannin.
Wannan fannin.
Na'am.
To in muka duba, ga ki 'yar gwagwarmaya, kuma gashi kuma kina ta fannin lafiya inda ke likita ce mai zaman kanta. Shin ya kike haɗa waɗannan ababe guda biyu kafin ma a je asalin main abin ma?
To ya danganta, kin gani dai mutum ce da na fito daga cikin family babba, saboda haka da akwai ta inda nake taimakawa da babban gida nake, da akwai inda kake taimaka da mutane masu ciwon gwiwa da mutane masu ƙiba sai sun rage irin waɗannan abubuwan.
Babban gida
To duk inda zaka iya taimakawa kana taimakawa ta yadda zaka yi, amma yanzu dai na fi ƙarfi a wajen Gwagwarmaya, idan zaki kira shi gwagwarmaya kenan.
Gefen gwagwarmaya.
To haka ne. To amma kuma a cikin gwagwarmayan ma ana tafe, zaka ga idan zaka yi ƙarfi ko a ji maganarka, to ba za ta yi amo ita kaɗai kamar yadda idan kana tare da wani wata matsaya da za ta baka wannan damar ba. Saboda haka shi yasa wataran zaki ga gwagwarmayar tana haɗewa da siyasa. Za ka samu wanda aƙidar ku ta zama ɗaya, ideology ɗaya, kuke son ku cimma buri ɗaya, to wataran sai kun haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Sai ku ƙarfi da ƙarfe.
Yawwa, sai kun haɗa ƙarfi da ƙarfe kafin ka samu abin da kake so.
A samu abin da ake buƙata.
Yawwa, wannan duk wasu 'yan gwagwarmaya a hankali za su gane maganar da nake faɗa gaskiya ne. Saboda wata ran yanzu zaki ga sai kiga an fara ce maka kamar kuma ka koma siyasa. To amma ba haka ba ne, wata ran kana gwagwarmaya dole a siyasan da akwai abin da ya Dace da aƙidarka da za ka iya bi don ka ƙara cimma burinka na wannan abu. Shine dalili.
To yanzu da gwagwarmayar da wannan fannin lafiya, wani kika fara taɓawa ne?
Kamar ya kenan fa?
Eh, kamar yanzu kin ga dai karatun ki shi yasa kika yi shiga fannin lafiya. To fannin lafiyan kin fara aiki da orthopedic ne ko kuma dai harkan gwagwarmaya kika fara?
A'a, ina, ai gaba ɗaya harkar lafiya ne. Wannan gwagwarmayar daga baya ne.
Shi ne dai sai ya zo ya
Magana ce kawai kana da kishin abu, kana ganin wasu abubuwa ba sa tafiya dai, kana ganin a ƙasar ko wani abu ba a kyauta ba yadda ake yi, sai ka fara ƙalubalantar wannan abubuwan. To a hankali sai ki ga da mutane da yawa da su ma ashe suna da wannan ra'ayin, sai ki ga kun zo kun haɗu, kun samu wata matsaya tare da za ku dinga irin maganganu akan wannan abubuwan. Kuma abin da ya sa wannan ya ƙara ƙarfi a ɓangare na, saboda ina amfani da shafin yanar gizo-gizo na Facebook. Wallahi da baturai ne ma ni a cikin page na, bana ina ɓuya sosai, amma a hankali a hankali in kuna da ra'ayi za ku dinga haɗuwa, za ku dinga haɗuwa, ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa. To har ya zo ya zama na kusan dai ta nan na fi ƙarfi inda zan iya fidda ra'ayina, kuma irin masu wannan irin ra'ayin su ma suka zo, muka ci gaba da tafiya tare. Babban abin da ya ƙarfafa wannan tafiyar gaskiya, a 2013, 2014 ana cikin matsalar Boko Haram ɗin sosai, bom yana tashi ko ina, muna ganin gaskiya Najeriya muna buƙatar Yau wajen tun a can ma ina Ingila da akwai su ma da suke su ma ban ma san su ba, su kuma 'yan kudu ne da suka ji abu mai yayi ɗaya suka ce dan Allah suna son mu haɗu mu irin wannan tafiyar kaza kaza.
canji. Ya kamata ku
Na ce to in dai gyaran Najeriya ne, ina ciki 100%. To abin da ya faru kenan, muka zo aka yi ta wannan gwagwarmaya har Allah ya kai mu aka samu sauyin gwamnati kuma aka samu sassauci a wannan lokacin.
To madalla, yanzu in muka duba kaman ta gefen mata, za ki ga mata da dama, akwai matan da za ki ga suna da irin wannan ra'ayin naki, amma kuma suna inda ba su da ƙarfin da za su matso kusa da mutane kamar ku da sauransu. Shin wane rawa kuke takawa wajen ganin cewa kun faɗakar mutane mata irin ku da suke buƙata, wanda ƙarfin su bai kai naku ba, su ma sun zo an dama da su da sauransu?
Eh, to abu na farko da shine maganar da na fara na cewa da ɗin ba wanda mu ma ya san abu na jajircewa akan abu, manufa. Idan kana da wata manufa ka jajirce akan ta, wanda tsakanin da Allah cikin zuciyarka haka ne, to ana nan ana nan, ko ɓuyanka ko rashin sanin ka, wallahi sai an san ka. Da wata goggo na bana manta da kullum take faɗa, sai ta ce duk abin da ka bautawa sai ya bauta maka. To kusan haka ne, in dai zaka jajirce akan abin da ya kamata kuma ka zamanto mai kuzari,
mai kuma naci akan abin da yake
ka nace akan abin da kake so, kuma dai ba wanda ya san komai gaba ɗaya.
Ba wanda ya san
Abin da baka sani ba ka nemi yanda za a yi ka Masana su ƙara gaya maka.
Masana.
Abin kuma da kake ganin zaka gyara, ka nemi shawara. Ina ga da wannan ba wani abu da zai iya tsayawa ya zamanto ya zama maka mishkila. Ko me mutum yake son ya cimma a rayuwa zai iya cimma da haka. Na'am.
To in muka koma kuma, kin shahara a ayyukan jin ƙai, musamman a fannin ilimi da sauransu. Wanne rawa kika taka a wannan fagen?
Eh to, a tsakani da Allah abubuwan da na fi wallahi ba dan mutane su sani ba ne, saboda haka ina yi ne a bayan fage. Kamar kin ga kamar ta Facebook ɗin nan, da akwai mutane da yawa da za su maka message su ce ba kuɗin registration, zan tura ku a wane gari ne, zan sa a je a duba a gani, in haka ne za a tura musu kuɗin su, kuma za a musu wanda za a je makaranta a biya, za a biya iya inda ƙarfi na yake, tunda ni kin ga ba wani abu gwamnati nake riƙe da shi ba, dan dai abubuwa na nake yanda zan iya dai ɗan rufa kaina asiri. To saboda haka irin waɗannan abubuwan ina yin su wanda ba dole mutane su sani ba, kuma ni ma ba dan a sani ɗin nake yi ba. Sannan kuma ina sha'awar gyara makarantu, da akwai wasu yara da suka yi fice sosai, suna da ƙoƙari sosai, Allah ya ba su, amma kuma Ba masu taimaka musu.
ba masu taimakawa.
Sai aka samu aka buɗe wata makaranta. Wallahi makarantar da Malama Ruƙayya, idan aka ƴan ajujjuka ne aka ware su suke ɗan extra lessons Sundays. Yaran nan idan suka yi exam ɗin SSCE, za ki rantse daga wata makarantar kuɗi.
Makarantar kuɗi suke samun
Yawa, gogewa, yawa, abin da suke kuma ba masu ba 'yan kowa ba ne, amma Allah ya ba su wannan.
'yan kowa bane. Wannan
So sai ya zamana kin ga masu yin sciences suna da lab da za a dinga abin kimiyya da za a dinga wanda shi, sai suka kama kukan cewa ba su da wani abin. To kin ga daɗin gwagwarmayar nan da sanin mutane, Ba sai ka kashe kwakwabanka ba, kana zaune zaka ce a wane kaza kaza, ka san mai sha'awar irin waɗannan abubuwan, mutum ɗaya ka san wanda yake kuma Allah ya ba su wannan ƙarfi ɗin.
Ka san wanda yake buƙatar ya zai iya taimakawa ka kai
To kawai abin da za ka yi kenan, wanda a turance wasu ƙawaye na suna kira na plug, wai plug, saboda ka san za ka haɗa wancan da wancan sai kuma yawa.
Saboda kin haɗa wannan da wannan, Haka da sauransu.
To Za ka yi magana, za ki ga komai an kawo, aka yi musu lab ɗinsu, aka gina musu ajujuwansu da suka rurrushe. To ina yin irin waɗannan abubuwa saboda ilimi shine ginshiƙin kowace al'umma.
To madalla. Sosai.
Eh, saboda haka in dai maganar ilimi ne, bai kamata ko yaya ta inda za ka iya taimaka kai wasa da shi ba, dole ka taimaka.
Haka ne. To in kika duba za ki ga cewa akwai mutane da dama kamar yadda kika faɗa suna buƙatan taimako da sauransu. Shin akwai wani hanya da kuke bi ne, maybe kuna tafiya ƙauyuka ku je kuna ɗan duba yanayin da halin da mutane suke ciki ku taimake su ta wannan fannin na ilimi, ko dai sai wanda ya zo hanyar ku tukuna kuke iya taimaka mishi da sauransu?
Eh to Saboda alaƙa da mu'amalar mu da jama'a, za ki gani kana zaune inda kake ɗin kamar ka shiga lungu ne. Za ki ga daga wani ƙauyen wasu sun yi magana sun ce ga fa guri kaza suna fama da kaza, wanda ka sani da suke da hanya da irin wannan abun, sai kai musu magana, inda kuma za ka iya turawa a yi, sai ka iya turawa a yi duka, ba wanda ba mai duk da ina da burin ya zo ya ƙara zama a cikin wani babban tsari da zai zamanto da akwai fasali a ciki, ba kawai za ku dinga yi kai tsaye ba ne, yawwa, da da tsari da za a tashi, yawwa Yawwa, da akwai haka dama, da akwai ta, ana ce mata #GivingBackInitiative, wato giving back to the society, kamar ka maida abin da kai ma ka samu daga al'umma, kai ma ka maida musu.
Kai tsaye ba ne, Da za ku buɗe kamar ƙungiyar NGO kenan. Ka maida abin da ka samu, Dama ai kin san abin da ka ba da shi ne naka.
Yawwa, shi ne naka. To gaskiya da wani abin, amma yana buƙatar tsari fiye da yadda gaskiya nake yin shi a yanzu, saboda kin ga da ɓangaren su We Believe na ɓangaren siyasa. So wannan abu ne shi ma da nake son ƙara mai da hankali a kai sosai, kuma insha Allah za a yi.
To madalla, ya kyau. Ina ga dai kafin mu shiga gefen inda wato kika me yake da suna gefen ƙasa na kishin ƙasa da kuma kika haɗu da Majalisar Ɗinkin Duniya, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu shiga wannan ɓangaren. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai suna Ginshiƙin Al'umma. Amma kafin shirin namu ya ɗora, ku dakace mu, bari mu amshi wannan saƙon.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey!
Airtel, the smartphone network.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma, inda muke tattauna da babban baƙuwarmu wanda ta shahara a cikin gefen gwagwarmaya, siyasa da dai sauransu, wato Maryam Shetty. To barkamu da dawowa.
Barka ka dai, Malama Rukayya.
Yanzu in muka koma kuma gefen kishin ƙasa kuwa, kin ga kin wakilci Najeriya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda kika tabbatar da gaskiya da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa da sauransu. Shin wani rawa kika taka wajen cewa an rage wannan cin hanci da rashawa a ƙasar mu Najeriya?
Eh to, da akwai hanyoyi daban-daban. Kin ga dai mu dai da muka ƙarfi dai still dai zan koma dai maganar social media ne. Saboda haka mun jaddada inda kake bada muryarka na cewar masu laifi an tabbatar sun zo sun ansa laifinsu, kuma wanda za su a kulle, kuna ƙara sa ido, kamar da ake cewa pressure group, da zai zamanto cewa an tabbatar da wannan mutanen an hukunta su a yanda ya kamata. Kuma shi matsalar cin hanci da rashawa ba wai sai tukunna ma an saci wani abu, yana farawa ne still daga rashin kishin ƙasa. Eh, za ki ga abin da ya kamata mutum ya yi aikinsa ne, amma ba zai yi ba sai an ce an bashi wani abu.
Ko kuma da akwai wanda kuka fi sani ko ba su suka dace da abun ba, amma kawai don kuna da ra'ayin cewa kun san su ko da wata alfarma a ƙasa, sai kiga an fifita su akan wasu da su ba su da wannan alfarma.
Sosai.
Saboda haka da akwai hanyoyi da yawa da muka bi ta iya inda ƙarfinmu dai zai iya bayarwa na ba da muryarmu ga cewar an yi maganin cin hanci da rashawa, wanda kuma shine babban abin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo da shi a shugabancin shi. Kuma kar ki manta gwagwarmayar mu kusan ta fara ne daga wannan lokacin na na
Eh, daga wannan lokacin haka. To yanzu in kika duba kaman a yanzu a Najeriya, me aka gaza yi amfani wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, wani rawa kuka taka?
Na.
Sannan kuma a baya da na tambaya, da na yi miki tambaya, kin ce akwai hanyoyi da kuka bi inda kuke wato cimma wannan matsaya ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Shin wasu hanyoyi ne? Sabida masu kallo za su ce okay, to ta ce hanyoyi, to wasu hanyoyi suke bi da sauransu.
Eh to da hanyoyi da yawa zaki ga mutum yan a gurin aikinsa an musguna mishi, an takura mishi akan wasu abubuwa da ya je ya bankaɗo da kuma ba yanda zai yi, zaki ga an takura mishi, an sa shi a kwana, kuma ana nema a kore shi, wallahi da ma aka kora. Amma cikin ikon Allah da yake muna ciki da inda muka samu iya dai ƙarfinka da waɗanda ka sani da maganganun da zaka iya yi, kuma a samu a tuno inda gaskiya take, zaki ga sun samu an dawo da su aikinsu. Saboda wata matsalar da ake samu, mutum zai zamanto gashi yana da kishin, yana son ya nuna ga abubuwa da suke tafiya ba a daidai ba, amma babu wani tsari da zai kare shi kuma.
Haka.
Zaki ga kuma wataran wanda suke wannan rashin gaskiyar manyan shi ne. Saboda haka sai kiga an zo an sako mutum a gaban wanda yana sawa ma, zaki ga wasu kawai sun yi shiru sun ƙyale abin yana ta tafiya.
Faruwa.
Saboda haka to irin waɗannan abubuwan da akwai su kala kala da zaki ga sun nemo mu su ce gashi gashi amma kaza kaza, sai kuma mu ga yadda za a yi a yi abun a cikin tsari da wannan ba tare da sun tozarta ko an ci zarafinsu ba.
Ma'ana na fahimce ki, kamar yanzu ƙanana wanda ba su da ƙarfi suka ji maybe abin da ba su aikata ba ya faɗa a kansu, ya nuna cewa su suka aikata da sauransu kenan.
Wanda ba su da ƙarfi. Eh, eh. To ba ma haka ba, za ki ga manyan suna yanda suka ga dama, amma ba wanda ya isa ya faɗi. Za ki ga kawai abubuwa suna tafiya gashi nan an kasa gane makamin zaren, yawwa.
Makamin, eh.
To za ki ga irin wannan, za ki ga da akwai manya da yawa wasu a ciki da za ki ga da na ƙasan su da suke gani kuma sun san ba daidai ba ne, amma ba su da muryar da za su iya magana su ce kazan nan fa ga fa abin da yake faruwa.
Haka.
Amma in suka samu aka mara musu baya, suka san suna da wasu a tare da su, ko da daga bayan fage ne ba su gane su waye ba, in suka faɗa kamar suka nemo mu, za ki ga mu kuma mun kai maganar gaba, kuma za ki ga cikin ikon Allah an yi maganin abun, yawwa, an yi maganin abun.
Sosai. Abun, haka ne. Sosai.
Wanda da ake ganin kamar ko ba a isa a ce sun yi wani abu, za ki ga kuma an zo an faɗa kuma ba abin da ya faru, kuma an yi maganin sa yadda ya kamata. Za ki ga wasu har kotu an kai su.
Haka ne, to yana da kyau.
Na'am.
Yanzu dai a wannan kenan, in muka koma kuma za mu iya ce yanzu a ganin ki a wannan gefe dai still na yaƙi da cin hanci da rashawa, shin wani irin wato ci gaba kuka samu wajen ganin cewa tunda kuna wayar da kan mutane da sauransu, wani irin ci gaba kuka samu ta wannan fannin?
Na'am. Eh to gaskiya an samu babban cigaba tunda za ki ga kar dai matasa su ji labari, matasa kansu yanzu ya waye, wannan abubuwan ba sa ba su sha'awa, duk inda cuta take da yaudara suna ƙyamata.
Sosai.
Za ki gani wanda kuma da ba haka ba ne, ana za ki ga an zo ana yanga da abubuwa suna kamar ya zama abin burgewa, amma yanzu duk wannan abun ya kau, wanda ina ganin ba ƙaramin nasara ba ne a ɓangaren cin hanci da rashawa.
Duk ya kau. Sosai.
Kuma yanzu an san cewa duk wani abu da ka yi to fa da akwai kuma abin da zai biyo baya, yawwa.
Hukuma da za ta ɗau, eh, za ta ɗau.
Saboda haka ba wanda zai tashi yayi abu kansa tsaye ya samu wannan kwanciyar hankalin. Gwanda ma tun farko mutum ya bi gaskiya yanda hankalin shi zai kwanta, kuma ka samu ka kare sunanka da martabarka da mutuncinka.
Sosai. Wato wannan dai mataki da kuka ɗauka ya sa wasu daga cikin manyanmu da su kansu matasan sun ɗan shiga taitayinsu da sauransu kenan.
Sosai. Eh, yawwa, saboda yanzu mutum ya ba daidai yanzun nan za a kira shi. Yanzun nan za a kira shi, za ki ga kuma ko ina a social media ta ɗauka.
Ta ɗauka, wanda kuma mutum ba zai so haka ba haka.
Wanda abu ne da kunya a ciki, babu daɗi ko kaɗan gaskiya.
Haka. To madalla. Masu kallo, da wannan za mu ɗan sarara, kana muka dawo shirin namu zai ɗora.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, happy man. Ooh, Lord, happy.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey.
Airtel, the smartphone network.
Barkamu da dawowa daga wannan hutun rabin lokaci. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma, inda yau ginshiƙin mu a yau ita ce Maryam Ibrahim Shettima, wacce aka fi sani da Maryam Shetty, wanda ta shahara sosai gefen siyasa, gwagwarmaya, ilimi, fannin ilimi da dai sauransu. Barkamu da dawowa.
Barka ka dai, barka ka dai.
A yanzu in muka koma kuma mun ga cewa dai ke cikakkiyar 'yar siyasa ce. Shin me ya jawo hankalinki kika shiga wannan harka ta siyasa da sauransu?
Eh to, wannan tambayar kam tana da nauyi sosai gaba a gurina, saboda ni dai da farko dai ta inda na fito guri ne da ake ƙyamar siyasa. Balle kuma ga mace, maza ma ba sa yi balle mace. Saboda haka ni in wani ya taɓa ma ce min wai zan shiga siyasa, zan ce sun haukace ni a wani lokaci fa a rayuwata.
Sosai.
To amma ƙaddara ita kuma haka take, da tsarin da Allah ya maka na rayuwa, shi kuma shi ma sai ka Kana naka, Allah na nashi.
Dama kana naka, Allah na nashi.
To abin da ya faru kenan. Ni ban taɓa tunanin zan shiga siyasa ba, kuma har yanzu ba zan ce ina siyasa ta takara ba, ba wannan siyasar nake ba, amma dai da akwai ɓangare da yawa da mutum zai iya samun kanshi a cikin siyasa. To abin da ya faru kenan, ya fara ne daga cewar kaga wani abu ba daidai ba, ka ce ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ku zo ku haɗu da yawa, sai ku ga to muryar ku za ta fi ƙarfi idan kuna tare da wasu shugabanni wanda ko su ma suke neman su yi wannan gyaran. To gaskiya a irin haka na samu kaina a cikin siyasa, amma ba tsari na ba ne ko kaɗan.
Haka ne.
Ba tsari na ba ne gaskiya.
To yanzu bayan wannan fanni da kika zayyana mana, shin wani rawa kike takawa kuma a gefen siyasa?
Eh to, ni dai har yanzu abina na ra'ayi ne. Na ra'ayi ne da kuma abin da na ga ya min daidai. Ba dole ya wani daidai ba, amma ni na ga ya min daidai, kuma ni ina ganin zai wa ƙasa ta amfani, zai wa al'ummar mu amfani, zai wa gida daga inda ka fito, kamar a ce daga arewa, zai mishi. To irin abin da ya shafi wannan, gaskiya kowane iri ne ni ina tare da shi. Ba dole wani abin ya zama kun yi daidai da sauran mutane ba, da saɓanin ra'ayi ko yaushe a can da can, amma dai babban abin da yake gabana ni in ga abin da zai taimaki al'ummata Baki ɗaya yawa.
Al'umma da sauransu.
So saboda haka idan na ga kamar yanzu kin ga za a shiga wata siyasa ne daban, an shiga yawa Ta 2023, to wanda ka ga zai kawo wannan canjin da yake har yanzu an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari Amma da akwai ƙalubale kala-kala da za a ci gaba, tunda rayuwa ce haka ake ci gaba, ba wani abu da ake samu 100% dama.
Shekarar 2023. Za ku taka mai baya kenan.
To wanda kaga ya dace da wannan, zai yi wannan gyaran, ba zai yi cin hanci da rashawa ba, ba za ku zama an cuce ku ba. To duk inda wannan tsarin yake kuma za a kula da mata da yara, a kula da lafiya, a kula da tattalin arzikin ƙasa.
Da sauransu.
To yawwa, in dai wanda kake ganin da kin san ana cewa mai kaman zuwa akan aika. To gaskiya ni siyasa ta haka ce, wanda na ga zai iya kawo wannan sauyukan. To gaskiya ba ruwana ko wane ne wani, shi shugabanci daban yake. Ba maganan ko musulmi ko kirista, ƙasar nan ta musulmai ce da kiristoci baki ɗaya. Kuma sannan a musulunci an san shi da adalci. Ko me za a yi, idan ba wannan adalcin to ba za a sami yadda ake so ba. To saboda haka ya kamata mu tashi mu wuce tsarin kamar abin da ake cewa ɓangaranci, ko a ce wannan ba daga ɓangaren nan yake ba, wancan ba daga can ɓangaren yake ba. A tsakani da Allah, wannan gyaran in dai shi aka sa a gaba, to ni ina tare da wannan ko su wane ne.
Sosai. Kin san akwai wasu daga cikin mata da suke sha'awan su ga sun fito takara a siyasa da sauransu. Ke kuma gashi kina siyasar, amma kuma ba ta fannin takara ba. Shin ko kina da sha'awan wani lokaci kiga kin faɗa kin maybe kin shiga wani takara, maybe a ce yau ga ke kin fito takarar gwamna ko shugaban ƙasa da sauransu?
To ba an ce da bature na cewa never say never.
Exactly.
Ba za ka ce but Gaskiya ni ta inda na fito, kin ga kamar da akwai ƙalubale kala-kala na siyasa. Daga Kano nake, gari ne na har yanzu ana cikin wani gaba ɗaya ma Afirka, ba wai Kano kawai ba, amma dai na Kano saboda abin yadda al'adunmu suke.
Eh, Hausawa da sauransu.
Al'adunmu suke da yadda Hausa take da abubuwa, zaki ga ba a ƙarfafawa mata gwiwan cewa su fito su yi wani abu. Duk da ina ganin lokaci yana canjawa, a hankali a hankali za a ga amfanin matan a irin hakan, kuma za a dinga ba su wannan damar. Amma dai yanzu lokacin bai yi ba, kuma ra'ayina yanzu ni akan gaskiya gyaran ƙasa yake, ba akan fitowa in yi takara ba.
Ki takara ba.
Eh, amma inda wanda za su iya fitowa, ni zan iya mara musu baya 100% ta iya ɗan ƙarfin da Allah ya min wanda zan iya taimakawa.
Amma ba kya ganin in kika fito takarar ma sai ya kin fi ba da gudunmawar da ake buƙata? Saboda yadda kike ɗin nan, na tabbata mutane da dama sun riga sun san ki, wanda in kika fito ne ba za ki sha wahala wajen ganin cewa kin samu goyon bayan al'umma da sauransu ba.
Gaskiya kam a yanzu kan bani da ra'ayin fitowa dai. Ina ganin da kuma hanyoyi da yawa da nake ganin zan iya taimakawa ta iya abin da zan iya yi a yanzu dai.
Allah ya
Eh, kila nan gaba ba zan ce ba, amma dai yanzu bana na shirya.
A dai in muka koma wani lungu dai akwai ɗin can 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 ƙasa, kawai dai lokaci ne bai yi ba.
Lokaci ne, yawwa, lokaci ne.
To, madalla. Yanzu kuma still a cikin gefen siyasan da dai sauransu, kwanan nan uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari kenan, ta jagoranci mata zuwa majalisar tarayya na neman a baiwa mata kashi 35 a cikin 100 na mukamai. A cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ake wa wannan kwaskwariman. Shin me ra'ayinki game da wannan fafutukar?
Eh, abu ne da muka yi na'am da shi, muka yi murna kuma da muka sami irin wannan marin baya daga ita uwar gaba ɗaya, uwar gidan shugaban ƙasa, a Her Excellency Hajiya Aisha Muhammadu Buhari.
Uwar gida
Ta yi matuƙar taka rawa kan kuma ta ƙarfafa mana gwiwa. Kuma ba wata matar shugaban ƙasa da aka taɓa yi da ta tsaya wa mata har aka je ga wannan falakin irin wannan matsayin irin yadda ta yi.
Tsaya ma mata haka. Matsaya.
Amma kuma har yanzu dai wannan bai hana dai da ƙalubale ba, ba mu ji daɗin yadda suka amsa mu ba.
Amsa ba.
Muna buƙatar rangwame, muna buƙatar ƙarfin gwiwa daga gurinsu a bayan da suka yi ba. Da su suna ganin kamata ya yi kawai a ce ai matan su ma su fito wai su takara. Amma kin ga da irin wannan abun da nake faɗa na su al'adance da abubuwa ko ina a Afirka, mata, ba ma Afirka ba, a duniya gaba ɗaya mata dama a danne suke in ya zo ga maganar shugabanci. To ina ganin maza za su iya kuma taimakawa su san mu ba wai barazana ba ne a gare su. Abinda maza ya kamata su gane kenan, mu ba barazana ba ne a gare su, a'a, abokan tafiya ne. Tunda dai mu ma a gida za mu iya zartar da abubuwa, za a yi abinci, za a kula da yara, za ka tafi da gidanka lafiya. To ita ma ƙasar in aka ba mu dama za a yi mamakin yadda za a juya
Kin san akwai wani abin da Bature ke cewa, "What a man can do, a woman can do better." To shine ina ga shine wata kila su shugabannin mu namu maza suke tsoro.
Suke jin tsoro. A to ai ko bai kamata namiji ba a san shi da tsoro ba, mata bai kamata mu zama barazana a gurin maza ba. Ina ganin mu abokan tafiyar su ne kuma masu taimaka musu, masu ba su shawara. Idan sun taimaka, al'umma za ta gyaru sosai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Yanzu dai bari mu ƙara zuwa hutun lokaci tukunna, eh. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. Yanzu dai kafin shirin namu ya ɗora, ku dakace mu, bar mu amshi wannan saƙon.
Now everybody knows I'm the man. Ooh, I'm the man. Ooh, Lord.
Enjoy the reward that sharing brings with the Airtel Family Plan. Get bonus talk time, SMS and data for each family member you share with. Dial *141# now.
Now everybody knows I'm the man. Hey.
Airtel, the smartphone network.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma, inda muke tattauna da babban baƙuwar mu a yau, wato Maryam Shetty, ginshiƙin mu a yau.
Ginshiƙin mata.
Haka dai Malama Rukayya ta ce.
To kin san a rayuwa dai duk abin da ɗan adam zai yi dole akwai ƙalubale da yake fuskanta da sauransu. Shin wasu ƙalubale kika fuskanta a cikin muka duba gaba ɗaya duka fanni daban-daban da kike yi na gwagwarmaya, fannin ilimi, fannin siyasa da dai sauransu?
Eh, da akwai ƙalubale kala-kala wanda a wani lokaci idan rayuwa ma ta maka zafi sai ka ga kai me kai kama ka rasa me ka shiga ciki ne baka sani ba. To amma a hankali a hankali zaki ga ka samu ƙarfin gwiwa kuma jikinka yana ƙara, zuciyarka na ƙara tauri, Zaka ji kana samun kuzari, ka ji abin da da yake razana ka ko ke baka tsoro ya zo ya daina.
Kuzari.
Babban ƙalubalen mu shine rashin wayewar kan wasu mutanen akan gane cewa mata ma suna fa da irin rawar da za su iya takawa. Eh, su ma mutane ne, kuma ba wai raina wasu suke ba, ba kuma wai suna cewa maza ba su isa ba ne, dan da irin wannan sai a ce wai ko feminist. Ni ba feminist bace kwata-kwata, ba ni da wannan ra'ayin. Eh, amma inda Allah ya baka ƙarfin yin abu dole ka fito ka yi shi a yanda ya dace. Za ki ga ana cewa ka ƙi aure.
To ai baki san wani abu ba, zan ɗan shiga cikin maganar, kin san aka ce da aure da mutuwa da haihuwa da arziki duka lokaci ne.
Yawwa, to zaki ji irin wannan maganganun, a ce ka ƙi yin aure ko kuma ka kashe aurenka, ka ƙi zaman aure, ba sa ganewa.
Ba a uzuri.
Mutane ne yanzu Da akwai mutane da yawa da suke ma shugabancin kuma suna da auren su, da akwai mata da suke yan majalisu kuma da auren su. Saboda haka wannan ba zai hana ba.
Akwai wanda ma suna ciki ne ma tukuna suka yi auren.
suka ma yi Yawwa, to kin ga da irin waɗannan matsalolin, ko kuma a ga kaman ko ba kamun kai, wanda kuma ba haka ba ne. Abin da yasa wata ran kawai dan kila ana ganin ka da yawa, wasu matan suna kulle ba a ganin su, kuma ana ganin ka da yawa sai a ga kaman ko baka kama kanka ne ko wani abu, amma ya kawo Yanayin aikin ne haka da irin waɗannan abubuwan.
Kuma aka duba yanayin haka.
Sannan wani ƙalubale again da mata suke samu, ba mu da ƙarfi idan ya zo kaman ga maganan kuɗi haka, ba kamar maza ba. To wannan yana hana mutane, yana hana balle dai musamman mata, yana hana su siyasa, tunda sai kana da ko wani uban gida da ya tsaya maka, ko kuma to ubayen gidan ma ba sa tsayawa mata, za su ga kamar a za su bata kuɗin yawwa, to kin gani.
ɗora su, Ko su ma ƙi su ma.
Ha, to irin wannan matsalolin gaskiya su ne babban ƙalubale da mata da yawa suke fuskanta a ɓangaren wannan shugabanci da ko siyasa ko kuma dai wani gwagwarmaya haka. Eh, amma da kuma babban matsalar da ake samu yanzu na cyberbullying, wanda shi kuma Shi Cyberbullying wani barazana ce da ake yi wa mutane ta yanar gizo-gizo.
Shi menene wannan? Saboda masu kallo ba su san.
Eh, yanda zaki ga mutum ba sai ka san shi ba, amma kuma zai iya maka illa kala-kala ta ɓangaren cin zarafi. Cin zarafi ne na mutum, wanda kuma mutane da ba su gane da shi ma wannan da akwai ka'idoji a kai da kuma ta inda zaka ɗauki mataki kai a bi maka hakkinka ba. Ko mace ne ko namiji, ana iya ciwo kowa zarafi. To amma da yanda za a yi ka bi sawun abun, wanda kuma abu ne da nake son kwanan nan in ɗauki mataki a kai, wanda za a ƙara wayewa da mutane kai cewa ba dole ka zauna a ci zarafinka kuma ka ƙyale ba, da matakin da za a ɗauka wanda mutane zai sa su shiga hankalinsu kuma a dinga yin abin da ya dace ba tare da wuri ne, dandali ne na
Na sadarwa.
Na sadarwa, na sada zumunta, na canja ra'ayyuka, na Abubuwa da dama da wayantarwa da kai, wayarwa mutane kai.
Ga su nan dai da dama.
To amma in ya kai ga kuma da cin mutunci da cin zarafi, da akwai hanyoyin da zaka bi na ƙa'ida da shari'a da za a iya magance wannan
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To kin ga dai dama kowane rayuwa duk abin da za ka yi kana da ƙalubale, to kuma ƙalubalen da kuke fuskanta kenan. Sannan kuma na ji ana ta Dr. Shetty, Dr. Maryam Shetty, Dr. Maryam Shetty. Shin wani irin doctor ɗin ne? Saboda kin san doctor ɗin iri iri kala kala ne.
Kala To gaskiya doctor kala biyu ne. Kin ga kin yi maganar asibiti, wannan ɓangaren da na yi karatu, doctor ce, I'm a doctor of, ni doctor ce ta physiotherapy. Sannan kuma kwanakin baya, a shekarar da ya gabata, wajen October haka.
Shekarar 2002 da ya wuce.
Da ya wuce, shekara ta Da ya wuce, da akwai wannan makaranta a Benin Republic.
2001.
Ana cewa ana biya.
Ba mutane. To wallahi ni dai babu wannan a tsari na.
Kin dai tafi ne kika yi daga farko har
A'a, ba karatu ne kawai, sha'awa ta suka dinga daga nesa, suke ganin abubuwan da yake kamar yadda kuka neme ni da Sai suka ce dan Allah suna son in zo su bani wannan girman wannan matsayin, saboda kawai suna ganin na ina tsara abubuwa na akan ɓangaren da ya haɗa da na shugabanci da abun mata.
Haka. Wannan matsayin. Haka.
To akan wannan suka bani, kuma wanda abu ne da na ji daɗin shi sosai, wanda da farko ma ina ta tunanin ina cewa sai mahaifiyata ta ce a ai duk inda aka ce za a girmama ka, to dole ka je ka karɓi wannan girman.
Haka ne. To za mu ce Doctor of Philosophy kenan.
To abin da ya ƙarfafa min. Yeah, Doctor of Philosophy ne wannan, Doctor of Philosophy ne. I'm a doctor of physiotherapy, I'm a doctor of philosophy, so I'm a double doctor.
To madalla, Allah ya samu a danshin ki. To wannan kan kin san tambaya na gaba dama nasara ne.
Haka.
Ka fuskanci ƙalubale, kuma a gefe guda akwai nasarorin da mutum yake samu. To kin ga wannan ya faɗo a cikin nasarar da kika samu kenan. To bayan wannan wani wasu irin nasarori kika samu a wannan fanni na rayuwa gaba ɗaya?
To ka samu daraja da mutunci a idon mutane, kuma an san duka abin da kake cikin ikon Allah, alhamdulillah, babu cuta a ciki, babu cutarwa. Ban yarda da wannan ba, baya cikin tsari na. Wanda suka fi ka kana girmama su, kana ba su girman su, kuma baka girman kai. Abin da baka sani ba ko ina ne zaka je ka samu masaniya, wanda kuma yake gaban ka dole a gaban ka yake.
Haka.
Saboda haka dama wannan abu ne da ka taso da shi tun daga gida gaskiya. Saboda haka nasarorin da zan iya cewa shine na samu zaka iya magana a ji, kuma babban abin da ya fi komai yi min daɗi, da akwai yara mata masu tasowa da ma maza samari da suke baka ma san suna kallon ka inda suke kallon ka ba, da zaki ga hankali su ma kana taimakawa a yadda suke so su tsara rayuwarsu, ya zama ka zama musu madubi, suna kallon ka, suna ƙara tunanin yadda su ma za su gyara rayuwarsu a irin haka, wanda kuma abu ne mai daɗi, kuma sannan yana ƙara maka nauyi, nauyi ne babba, saboda dole ka kama kanka, ka tabbatar baka ba su kunya ba, baka watsa musu ƙasa a ido ba. Duk yadda za a yi ka ƙara taimaka musu, ka yi cewa kowa ya zamanto ya cimma burin shi na rayuwa cikin ikon Allah.
Wannan dai nasara ne kuma kamar shawara
Babban nasara ne kuma na
To madalla, yanzu dai in muka koma kuma, wani irin shawarwari zaki ba wa musamman ma mata a arewacin Najeriya?
To babban shawarar da zan ba wa mata shine su san su ne kan gida. In babu su babu al'umma. Saboda haka babban abin da ya kamace su, su jajirce su ga sun yi ilimi, su jajirce su ga 'yan uwansu na gida sun yi ilimi, 'ya'yansu sun samu ilimi mai amfani inda ya kamata. Shine babban shawarar da zan ba su, da kuma cire tsoro. A duk inda gyara yake na al'umma, daga gida yake farawa. Saboda haka kin ga in kina gida, ke mace ce, ke uwa ce, ko ke matar gida ce, ko kuma yaya ce, to duk yanda za ki iya matsayin da Allah ya baki, san yadda za ki taimaki al'umma baya. Kuma duk inda, kamar yanzu maganar siyasa nan, zaki ga mutane sun ce ina su fara, ba a fafe gora ranar tafiya. Da akwai yadda ake fara tun farko, tun a unguwarku za ku iya ɗan ƙungiyoyinku da za ku iya na gyaran immediate community ɗinku. A haka ake farawa, sai ki ga yau ka shiga nan an yi wannan ɗan meeting da kai, wannan maƙota sun haɗa an yi akan 'yan shan ƙwayan nan da to da haka ake a hankali a hankali, sai kuma ka ga ka shiga har ɓangaren na ƙasa gaba ɗaya.
Kafin ki
Eh, saboda haka ba wani motsi da yake ƙaramin motsi ne, ana nan zai zama kuma shi ma insha Allah.
To shawaran ki ga mata kenan.
Na'am.
To madalla, yanzu kuma menene burin ki a
To ni dai babban burina bai wuce in ga na taimaki al'ummata ba. Babu abin da yake min daɗi in ga na taimaki wani gaskiya. Saboda haka duk ta yadda zan yi in samu in ji ina taimakawa wasu, ina taɓa rayuwar wasu, ina gyara rayuwar wasu, ko kuma ina ba su shawarar da za ta musu amfani, to babu buri mai daɗi irin wannan gaskiya. Shine babban burina.
To madalla, to ina ga dai a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar namu.
Alhamdulillah.
Da fatan kin ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi.
Sosai Malama Rukayya. Na gode sosai da wannan gayyata da kuka yi min.
To mu ma muna godiya sosai da kika amshi gayyatar namu.
Madalla, na gode to bisalam.
Yawwa. Masu kallo, duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin Ginshiƙin Al'umma, inda muka tattauna ɓangarori da dama tare da babban baƙuwarmu a yau, wato Dr. Maryam Ibrahim Shatima, wanda aka fi sani da Maryam Shetty, inda ta yi wato fice wajen gwagwarmaya, siyasa, Ɓangaren lafiya da dai sauransu. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da ita. Daga nan kuma nake cewa muka zo ƙarshen shirin Ginshiƙin Al'umma. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa shirin nan ya zo muku da jami'an da suka naɗe mana shirin a faifai, wato Abdulrahman Bala, sai kuma Suleiman Umar. Sai ni da na shirya wannan shiri na Ginshiƙin Al'umma, Rukayya Basha, nake cewa bi salam.
Aya na yi gargaɗi na ƙara mata, dan ya rasu lallafi mata.